Akwai takun saƙa tsakanin Bola Ahmed Tinubu da shugaban bankin Najeriya. Yayin da lokacin da aka ce za a canja kuɗi, Bola Ahmed Tinubu zai fita da kwantenar kuɗi har kwantena uku. Yayin da shugaban banki ya ƙi canja wa Bola Ahmed Tinubu wa'annan kuɗaɗen. Yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, shugaban banki kuma ya shiga hannun hukumar EFCC. Yayin da Bola Ahmed Tinubu ya sa a kama shi domin a bincike shi ina ya kai wa'annan kuɗaɗen da ya sata. Ahmad Tinubu ya ƙara da cewa duk inda ya kai kuɗaɗen nan a je a nemo su domin ya fito da su. Hukumar EFCC kuwa tana binciken shugaban bankin Najeriya domin ya fito da kuɗaɗen da ya sata. Yayin da kuma aka je gidansa aka samu biliyan 100 tare da wasu motoci masu tsada. Yayin da aka tambaye shi, ya ce motocin ba nashi bane, na wani abokinsa ne, ashe nan nashi ne. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga rigimar da ba ruwansa, domin ya shiga rigimar wato shugaban banki da Bola Ahmed Tinubu. Yanda Abba Kabir Yusuf yake gaya wa shugaban banki akan ya kai ya sake ya nuna wa wato Bola Ahmed Tinubu shine ya ibo wannan kuɗaɗen. Yayin da kuma Abba Gida Gida shi ma dai hukumar EFCC suke jan kunnensa akan ya ja girmansa saboda shine shugaban ƙasa. Bola Ahmed Tinubu kuma ya ƙara da cewa duk inda wannan shugaban banki ya kai wannan kuɗaɗen, a ya je ya faɗi inda ya kai su domin a ebo su. Ahmad Tinubu ya ba wa hukumar EFCC dama domin su kama shugaban bankin Najeriya domin ya faɗi inda ya kai wa'annan maƙudan kuɗaɗen da ya sata. Yayin da aka je gidan wato shugaban banki, aka ga kuɗaɗe masu ɗimbin yawa haɗe da wasu motoci manya-manya na alfarma. Yadda shugaban banki ya tsilla-tsilla, kuma an ce wannan abubuwan nashi ne. Yanda mutane suke mamakin yadda shugaban bankin Bola Ahmed Tinubu ya sa aka yi ram da shi. Dama akwai wata 'yar tsama tsakanin su, saboda akwai lokacin da wato Bola Ahmed Tinubu ya fita da kwantena har uku domin ya je kai wa shugaban banki ya canja mai kuɗaɗen, ya ce ba zai canja ba. Shugaban banki kuwa ya rasa inda zai sa kansa, saboda ya san akwai 'yar tsamarsa da Bola Ahmed Tinubu, kuma ya san akwai abubuwan da suke faruwa tsakaninsa da shi da Bola Ahmed Tinubu. Masu sauraro, anan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.